Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi wani tsokaci ne akan wani posting da na yi jiya a page na Facebook bisa yanar gizo-gizo, inda nake ba da bayanin abin da yake faruwa a emergency, wato urgence na babban asibitin birnin Damagaram, wato Zinder, inda nake cewa kamar haka: idan da ni ce nake shugabancin wannan asibitin, da na yi murabus. Saboda me yasa na ce haka? Saboda babu kayan aiki. Na farko dai na ce babu gant, wato ma'ana abin da ake saka a hannu idan likita zai taɓa ɗan malati. Babu komai sannan da ake sa ma allura, inda nake cewa babu mashin ma wadda idan ka kai takarda in ana so a wallafa ta, babu ita. Kuma babu ordonnance, ma'ana abin nan mai tambarin likitan Damagaram wanda ake rubuta ma mutane magani. Me yasa na ce haka? Ganau ce ni, ba yau ba. Tafiya ne na raka dan uwana. A yayin da aka ce za a rubuta mu magani a je a nemo mishi saboda yana da prise en charge, sai aka ce mana a'a, ai babu ordonnance. Da farko da mu dawo baya, da aka ka prise en charge, aka ce babu photocopieuse. Sai na fita na je na yi na dawo. Sai da muka je wajajen radio Amfani tukun muka yi muka dawo. Ba idan haka hallo aka ce wannan babu shi ne tambarin nan, kuma idan aka kai shi gurin shan magani, wato pharmacie, ba za a mashi wannan tsunguyen takardar ba da ake ciccira da hannu ana saka ma a wato tampon a jikin shi. Abin ya bani matukan mamaki, kamar emergency Damagaram ce babu wannan abubuwan wanda ba su taka kara suka karya ba. Likitan yake ce mini, "A'a madam, sai ki haƙuri har gobe ki dawo tukun a rubuta miki maganin." Kaka za ku iya gane mara lahiya bai da lahiya, a ce ma wanda ya kashi, "Je ka zo sai gobe a rubuta maka takardan zuwa amsan magani," saboda babu ɗan ƙaramin takarda wanda za a baka ka je ka amso magani? Kuma kuke so a ƙyale a yi shiru? Wai shine aka sako wasu karnukan farauta suka zo a bisa page ita inda suke zage-zage, a hasada ce, dan baki bace so kike a dora ki. Shi wannan shashanci ne. Ka taba ganin da aka hudda likita aka dora dan jarida a gurin, menene ake ce mishi, shugabancin asibiti? Menene gami na inda zai shekara 100 ko duk rayuwar shi zama shine director general? Me ya dame ni in akwai komai a gurin ana aiki da kyau? Me zai gama da shi har in san shi ma inda ban je na ga abin da yake faruwa ba? Ni na gani da ido na, ganau ce ba jiyau bace. Wannan ba karo na farko bane. Karo na fara na taba zuwa nan da wata 3 daman shi ma na kai kanina. Kuma kan ku ji wai a wai wanda kuke ce wai to ki je ta biya, an ki ba zuwa ta biyan. Ta gwamnati ce wannan, kuma itan za a ko da ana da kuɗin zuwan ba a zuwa. To in kai kana da zuwa ta biyan, ni ina da dubunnan da suke zuwa suke shan magani a can, sai a yi kaka. A gaba na jiya an ka mutane sun yi, menene ake ce mishi, sun yi haɗarin mota. Wallahi tallahi billahi azim, sai ka an baka kaso gant tukwanan za a taɓa marasa lafiya. Na gani da ido na, ba ban gani bane. Na ga yadda likitocin saura suke ganin ƙoƙarin yadda za su yi duk da babu kayan aiki, su yi aiki suna tsaye da wurwuri, suna zuwa suna zawa. Kai kana tsammanin suna jin daɗi ne ba su da kayan aiki su yi aiki? Kuma na ga hallo tsagerai a nan hallo wanda ba su san komi ba, in suka yi magana kamar fitar kashi. Ka ɗan malati ana daka maka bakan magana, ana maka walakanci, hatta daga ƙofa inda idan zaka shigo, masu tsaron ƙofa akwai tsageru su ma wanda sai a riƙa gaya maka maganganu kala kala. Kuna tsammanin jin daɗi yake kai mutane asibiti ne? Babu wanda ya taɓa zuwa likita don iya jin daɗi. Dukkan wanda kaga ya je asibiti, wallahi ba ya je bane kawai dan yana jin daɗi. Waye zai je kwanta a garin likita? To wallahi ku ji da kyau, wanda ta ma daɗi ta mishi, wanda bata ma ba daɗi kana da zaɓi. Amma ka sayi mega ka hau bisa yanar gizo-gizo ka rubuta ka ce komi lahiya lau yake a asibitin Damagaram, amma kuma ka zaɓi iyakoki da gare mu na Nijar ka fita don kakka ganna a Nijar, wallahi ta rage a gare ka. Ko gobe na faɗa. Kuma da masu kira na da lamba shahwakwa mato maske, kuna wani an san gidanku, in kika je likita ba za a tarbe ki ba. In na je, kada Allah ya sa a tarbe ni a likitan, kada a mini magani in na je likitan, ko in wani na je kada a mishi magani. Kaga in babu hukuma. Shashanci ne kuke yi. Ko shi wanda yake jagorancin likitan, in ya san abin da ake, ya kamata ya je gani dan ya canza. Ai ba dan an yi bane saboda shi ne ba a kamna, an yi ne dan a haɗi ba akwai matsala a ciki a gyara.
Akwai matsala a ciki, a gyara. Wani wallahi talauci gare shi. Na ga uwar da ta zo ta yi tsiya ta kawo yarta, wallahi ba ta da abin da za ta zo ta so wannan yan ƙananan kayan wanda sai an ga sai ka kasa za a zo a ga mutumin ka. Kuma da an ce an yi a gyara, kawai sai ku fito wani kuna ta wani haushi. To wallahi kada ku hasa haushi. In kun hasa ma, wallahi ku sa ni ma in yi a shari'a. Kada ku hasa haushi. An faɗa kuma an ƙara faɗa, kuma ko gobe zan ƙara faɗa hannu. Babu kayan aiki a asibitin Damagaram, yana son a bincika. Abubuwa da dama suna faruwa a can, ku saka ido. Ko shi ne jagorancin nata ko kuma wanda suka bashi amana kan jagorancin nata, wallahi ku saka ido. Akwai matsaloli ba 'yan ƙanana wanda suke da buƙatar sai dole an tashi tsaye a kansu. Likitoci wanda kuke tsaye kuna fama babu kayan aiki kuna yi, na gani wasu daga cikin ku, ina jinjina muku, Allah ya kare ku kan aikin ku. Ko kuma wanda na gani kuna tsageranci, kuna ma uwayen mutane rashin kumiya, wallahi ku canza kayan gamo ku da Allah. Saboda duk wanda ya zo ya tsaye a nan, mai wanda ya kai shekaran uwarka ko ubanka, wallahi uwa ce kuma uba ne, kuma ba wanda ya zo dan daɗi. Wallahi cikin aikin ku za ku iya samun aljanna, kuma za ku iya shiga jahannama, za ku afka a jahannama in ba ku bi hankali. Halu ga wanda suka yi ca suke mana balaki, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Kuma ba ku tsorata ni, ba ku razana ni, wallahi sai an faɗa, an haɗi, ko a canza ko kuma in ba a canza gobe ma za a faɗa.